An kamo GTR Hausa a safiyar yau Alhamis 26 ga watan Maris na shekarar 2026 da cikin rahoton na musamman dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma safiyar yau ɗin ma ga abin da muka kalato muku. Ƙasar Iran ta ce dole ne a haɗa da ƙasar Lebanon a duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da za a yi. Iran ta shaidawa masu shiga tsakani cewa dole ne a haɗa da Lebanon a duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da za a yi da Amurka da Isra'ila. Kamar yadda wasu majiyoyi shida daga yankin da suka san matsayin Iran suka bayyana. Hakan na nufin Iran tana danganta kawo ƙarshen yaƙin da dakatar da hare-haren Isra'ila kan ƙungiyar Hezbollah. Ita kuwa Hezbollah ta harba makamai masu linzami a ƙasar Isra'ila. Ƙungiyar Hezbollah ta harba makamai masu linzami guda takwas masu cin dogon zango daga ƙasar Lebanon zuwa Tel Aviv, inda aka ji su jerin fashe-fashe a yankin cikin dare. A nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Amurka da Isra'ila da kuma Iran su kawo ƙarshen yaƙin da suke yi. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shi ne ya bayyana hakan, inda ya ce awanni ƙalilan kafin fara wannan yaƙi ya yi gargaɗin cewa wannan yaƙi zai janyo babbar barazana wadda babu wanda zai iya shawo kanta. Ya ƙara da cewa sama da makonni 3 ana gwabza wannan yaƙi kuma an kasa shawo kansa. A cewar Guterres, rikicin da aka fara ya wuce yadda shugabanni ke tsammani. Duniya na ganin faɗaɗar yaƙin, abin da ke jefa al'umma cikin wahala kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya abin ya yi yawa. A ƙarshe ya ce ya kamata a dakatar da faɗaɗa yaƙin, a dawo kan mutunta diflomasiyya da cikakkiyar girmamawa ga dokokin duniya. Shi kuwa shugaba Donald Trump na Amurka ya tsaya kai da fata cewa yana tattaunawa da Iran. Shugaba Trump ya jaddada matsayarsa cewa Iran ta shiga tattaunawar zaman lafiya da su kuma ta zaɓa kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan jiya. Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya ce Iran ta ƙosa ƙulla yarjejeniyar, amma tana tsoron furta hakan saboda mutanen ƙasar su za su yi wa mahukunta bore. Tuni dai Iran ta musanta wannan ikirari, inda jiya Laraba ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Amurka ta gabatar da saƙonni kala-kala na neman ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya, wani abu da ya ce alamu ne na nasara ga Iran. Haka zalika Iran ɗin da ta sake kai hare-hare kan jirgin ruwan Amurka. Rundunar sojin ruwan Iran ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa, inda ta ce ta sake kawai jirgin ruwan Amurka mai ɗauke da ɗaruruwan jiragen yaƙi USS Abraham Lincoln hari ta hanyar amfani da makami mai linzami. Kafin kai harin da yi, kwamandar sojin ruwan Iran Shahram Irani ya bayyana cewa ana sa ido kan aiki ko motsin jirgin yaƙin Abraham Lincoln da rundunarsa, yana mai cewa da zarar jirgin ya shiga cikin tarkonmu, rundunar sojin ruwanmu za ta kai masa hari. Sai dai kafar yaɗa labaran BBC ta ce har zuwa lokacin da aka wallafa wancan labari, Amurka ba ta yi tsokaci kan wannan hari ba. Mu karkare da yadda hauhawar farashin mai ya janyo aiki daga gida da kuma karatu daga nesa a su ƙasashen duniya. Ƙasashen da suka ɗauki wannan mataki sun haɗar da Indonesia, Vietnam, Thailand, Philippines da suka fara aiwatar da tsarin aiki daga gida da matakan kiyayewa kamar irin na lokacin cutar corona wadda aka fi sani da COVID-19. To abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Alhamis ɗin 26 ga watan Maris na shekarar 2026. Da fatan za ku biyo mu a daren yau ɗin domin ganin mu da wasu sabbin labaran na abubuwan da suka faru daga safiyar zuwa daren. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.